A yankin Dosso, a ƙaramar hukumar karkarar Dankatsari da ke cikin gundumar Dogon Doci, an gudanar da bikin al'adu na kan iyaka a ranakun 24 zuwa 26 ga watan Fabrairu. Maudu'in bikin shine bunƙasa zaman lafiya, tsaro da kuma haɗin kan al'umma a yankunan da ke kusa da kan iyakokin ƙasashe. A tsawon waɗannan kwanaki 3 an gabatar da wasannin da dama na al'adu da motsa jiki da suka haɗa da kokawar gargajiya, tseren gudu da kuma raye-raye na gargajiya. Mutanen yankunan Nijar guda takwas da ke wakiltar ƙabilun ƙasar suka amsa kiran wannan babban bikin al'adun kan iyaka, har ma da na sauran ƙasashen makwabta ƙasar Nijeriya da Benin. Majalisar Ministocin Senegal ta amince da dokar yin afuwa da nufin 'yantar da masu zanga-zanga da 'yan adawa da aka kama yayin zanga-zanga tsakanin shekarar 2021 zuwa shekara ta 2024, in ji shafin intanet na Dakaractu. Shugaba Macky Sall ya buƙaci a gabatar da ƙudurin a gaban Majalisar Dokokin ƙasar. Shugaba Sall bai bayar da ƙarin bayani kan dokar da kuma yadda za ta iya shafar fitattun 'yan adawar ƙasar, ciki har da madugun 'yan adawar ƙasar Usmanu Sonko da ke tsare a gidan yari a halin yanzu ba. Rahoton ya ƙara da cewa Sall ya kuma buƙaci gwamnati da ta ba da taimako ga iyalan waɗanda suka mutu a zanga-zangar wadda ta ɓarke a baya-bayan nan. A ranar 3 ga Fabrairu, Macky Sall ya ba da sanarwar ɗage zaɓen shugaban ƙasa da aka shirya gudanarwa tun a ranar 25 ga Fabrairu, shawarar da Majalisar Tsarin Mulki ta soke ranar 15 ga Fabrairu. Ƙungiyar masu gidajen burodi ta Najeriya ta bayyana cewa ta janye yajin aikin da ta shiga bayan wata tattaunawa da ta gudanar da jami'an ma'aikatar noma ta ƙasar. A cikin wata sanarwa da ta fitar da yammacin ranar Laraba, wadda ta samu sa hannun shugabanta Mansur Umar, ƙungiyar ta ce ta cimma wasu yarjejeniyoyi da gwamnatin Najeriya a tattaunawar tasu, wanda hakan ya sanya ta sanar da janye yajin aikin wanda ta fara a ranar Laraba. Daga cikin yarjejeniyar da aka cimma tsakanin ƙungiyar da gwamnati sun hada da fitar da metric tan 25,000 na alkama nan take ga kamfanonin fulawa domin sarrafawa da samarwa masu sana'ar burodi. Hakanan ɓangarorin biyu sun cimma yarjejeniya kan sake duba shirin samar da fulawa daga rogo da dankali da kuma dawa. Sannan kuma an cimma yarjejeniyar tallafawa masu sana'ar ta burodi ƙarƙashin wani shiri na ma'aikatar noma ta Najeriya. Masu gidan burodin a Najeriya sun shiga yajin aiki ne bayan kokawa da tsadar farashin kayan aiki, lamarin da ke kawo tarnaƙi a harkar sana'ar tasu. Najeriya na fama da tashin farashin kayan masarufi, lamarin da ake dangantawa da cire tallafin man fetur a ƙasar da kuma wasu manufofi na gwamnati. Majalisar Dokokin Ghana ta amince da ƙudurin dokar hana auren jinsi mai cike da cece-kuce bayan an shafe kusan shekaru 3 ana tattaunawa. Sabon ƙudurin dokar ya sanya hukuncin ɗaurin shekaru 3 a gidan yari ga duk wanda aka samu da laifin. Kazalika masu tallafawa ƙungiyoyin za su sha ɗaurin shekaru 5. Tuni wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama guda 18 suka yi barazanar maka shugaban ƙasar a kotu har in ya amince ya sanya hannu akan ƙudurin, saboda dokar za ta tauye haƙƙoƙin marasa rinjaye a ƙasar, in ji su. Rahotanni daga jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya na cewa akalla mutane 30 ne wasu 'yan bindiga suka sace a ranar Alhamis a wani masallaci da ke karamar hukumar Tsafe a lokacin da suke sallar asuba. Haka kuma wasu maharan sun mamaye garuruwa da dama a karamar hukumar Ɗan Sadau, inda suka kashe mutane da dama suka kuma yi garkuwa da ƙarin wasu, ciki har da mata. Garuruwan Ɗan Kurmi da Farin Ruwa da Tungar Kawo da Ɗan Ma'aji da sauransu da ke ƙananan hukumomin Ɗan Sadau da Maru da kuma Tsafi, dukansu a jihar ta Zamfara, kan fuskanci sabbin hare-haren 'yan bindigar ne kusan yaushe a kwanan nan. Mazauna garuruwan sun shaidawa BBC cewa ko a Alhamis wasu mahara sun sace kimanin mutum 30 lokacin da suke tsaka da sallar asuba a garin na Tsafi.